Wanda aka tambaya da wanda ya tambayar duk a matsayinsu ɗaya. To sai ce gaya min alama. To Annabi alaihi sai nuna masa alamu tashi alƙiyama shine burkicewa al'amura. Duk abin da yake an san shi, shi zai juye ya zama kishiyarsa. Shine ma'ana an talidal amatu rabbataha. Sama ce za ta koma ƙasa, komai zai burkice, amma ba kuma haka kurin wannan burkicewa za ta zo ba. Annabi alaihi ana zaune ran nan sai ya shiga ɗakin ɗaya daga cikin matan sarwanula alaihinna, sai ya ce da ita, ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba, wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba, fitaha al yawma min radami ya juje ma juje hakaza. Ya ce kai can larabawa, sharri gashi nan ya zo gab da gab, yau dangarma ya juje ma juje an buɗe ta daidai haka, ishara yayi haka, ya ce an fasa. Wannan kalmar da ya faɗa alayhi salam yana gaya mana a ƙarshen duniya canjawar al'amura daga nan za su fito. Kafofin yaɗa labarai, social media su aka fasa. Duk abin da zai gurɓata al'umma daga nan za a dinga jeho musulmi. Duk abin da ka sani mai kyau da Annabi alaihi salam ya zo da shi, sai musulmi sun daina sha'awarsa, sai su rungumi na kafirci, su rabu da abin da Allah ya ce sibgatallah wa man ahsana minallahi sibga, sai su rabu da wannan, sai su ɗauko wancan, sai su ɗauko wancan, sai su ɗauko wancan. In suka riƙi wa'annan kuma ana zuwa alƙiyama, kowa ya ga tafkin Annabi alaihi salam ya ce zai je nan, sai a ce kuma ai a sai a ce kurin a kori mutum. To wannan alamun tashin alƙiyama canjawar al'amura, sai kyauta, sai mutane sun burkice suna jin haushi mai yinta. In mutum yana kyauta sai a ce ba shi da hankali, ka kaga biya gurɓata. Sannan mai faɗar gaskiya sai a ce ba mai faɗa maka gaskiya daga naka sai wawa, shikenan an canja shi ma. Amana aka cin ka riƙe amana ya ba za ka ci abinci ba, shikenan biya canja. Kunya sai a ce alawa irin ta da, kar ka za kana jin kunya ka zama wani abu daban, sai wai munna ake ma za a rabu da kunya, shi ma ta canja. Daga ƙarshe sai din munkari zai dawo shine ma'arufi, ma'arufi kuma zai dawo munkari. Har kuma a ƙarshe ayi dokoki, ayi dokoki. Yanzu lokacin da ba a ce an komo harkar shari'a ba, idan mutum ya zo da Coca-Cola ka zubar masa sai ya zo da sauƙi, amma ka zubar da giya sai a ɗaure ka, saboda ya samu lasisin sayarwa, an ba ta lasisi. To kaga abin da Allah ya haramta an yi doka an ba da dama a yi shi, wani duk ya taɓa mai shi sai a hukunta shi. Ka ne ƙarshen zamani, birkicewa abu zai gabaki ɗaya. Makoci zai zo ya ka zai wa ɗan makocinsa abin alheri, tun abin ya birkice sai zama ɗanɗanon mutane ya canja, kamar wanda ya rashin lafiya in ya sha ruwa sai je yana ɗaci, ba ruwan ba ne harshensa ne. To haka tunanin mutane sense ɗinsu zai birkita, sai zama ba su da test mai kyau. A da idan mutum zai wa ɗansa shayi sai tattaro 'ya'yan maƙota sai ya haɗa su, sai musu shayi da nasa 'ya'yan, a yi jiyarsu, a ba su abinci, a yi komai, in sun zo fita a yi musu ɗinke-ɗinke sababbi a yi. To yanzu da abu ya gurɓata, idan mutum ya zo ya yi wa ɗan maƙocinsa shayi sai a ji an kawo masa sammaci gaban alƙali. Yanzu a Kano haka aka fara, mutum ya yi wa ɗan maƙoci shayi sai a ƙararsa, yana zuwa ya shiga hurumi na, ya yi wa ɗana shayi ban sani ba. Dole sai dai mai shari'a da yake namu ne sun gane, sai to kotu tana nema masa afuwa, to sai ta ƙoƙari ta sasanta. Wai lalacewa da muka yi kenan yanzu. Sannan idan makoci abinci aka gidan makoci, sai ce duk ran da aka sake aikowa sai alkali ya raba mu. Yanzu abin da aka juya aka zama kenan. Mutum zai yi zo ya ce a je gidan makoci a yashe musu masai, a yi musu yaɓe, sai ce ba su yadda ba. Kuma da a lokacin da al'umma take da ɗanɗano, duk wanda kake wa alheri to ya san alheri ne sai ka mallake shi. Amma yanzu duk wanda kake wa alheri babu tsinanne sai kai. Kullum haushin ka yake ji, so yake a samu damar da abu zai lalace. Za a garin nan akwai mutumin da idan ya je asibiti ba shi da kuɗin magani, ko shi ko a iyalinsa, in ya zo na maka wani da Allah ba lafiya, a rubuta mu ba ni da kuɗin magani, in ya ɗauka ɗauko ka bashi, Sai ya ce je leɓe ya ce ina ma Allah bai hore maka ba, kai ma mu zama ɗaya. Ka warware masa amma haushinka yake ji. To kaga wannan shine Annabi alaihi salam na mana cewa wato abu zai gurɓata ya lalace. To sanin tashin alkiyama abu ne wanda yake mai muhimmanci gurin musulmi. To abin da zan kare da shi bayan na ji hankali akan sallah, sai magana da Annabi alaihi lissafo mana wa'insu abubuwa. Farko ya ce idza kana al-fai'u dula, idan kuɗin gwamnati ya zama a hannun tsirari, babu proper circulation of money, yana hannun kaɗan, ɗaya kenan. Sai ce wal amanatu magnaman, amana ta zama rubutun cikar shekara, duk wanda ka kirawo ai huɗa ta amana sai cinye. Sannan wa zakatu magaraman, zakka kuma ta zama biyan bashi. Mai kuɗi baya ba da zakka sai ga mai kuɗi dan uwansa, ana mun ala in ya bayar ya ba nasa iyalin da makusantan shi ma ya ba nasa. Kaga uku kenan. Sannan hada'ar rajulu zawjatahu wa aqwalidatahu, mutum ya dinga jin maganar matarsa ya dinga tozarta mahaifiyarsa. Sannan adanar rajulu sadiqahu abada abahu, ɗaya mai da ubansa ɗan karere, sai ya gama shawara da abokansa kaf sai zai ba mahaifinsa labari. Sannan wutu'ul lima ligairi dinillahi, ai ilimi ba dan ci gaban addini ba, mai ilimin yayi dan kansa, ya gina wa kansa wata sheka ta lublube ya shiga ciki ya huta, ba ruwansa da musulunci. Sannan wa shuribatil khumuru, sannan shan giya zai fantsama, kun ga yadda yanzu yara suke shan ƙwayoyi. Sannan sai ce wa zaharatul qina, kaɗe-kaɗe su bayyana su fito duniya barcak. Daina ka buɗe rediyo ko menene, kowa ya kai daman ton ɗinta waƙe-waƙe ne. Matasa a daidaita sahu ne, a mota ne, ana dum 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 ko ina, ba a jin kuma ya saka abu a kunnen sai yana ta yawo. Ana ce to da wannan. Sannan abu mafi muni sai ce wala ana akhiru hazihil ummati awwalaha, mutanen ƙarshe su duba na farko da suka gina musulunci su dinga zage su, kamar yadda yanzu ake a duba sai na Abubakar a zage shi, a duba sai na Umar da a zage shi, a duba na Aisha da a zage ta, a duba duk wani wanda ya wani abu na musulunci a rushe shi a ce ƙarya yake kaza kaza kaza. Annabi ce to in wannan ta zo, fartaqi borihan hamra, ku saurari iska jawur, wa zalzalatan wa khasafan, da girgizar ƙasa da kisfewa, musifa za ta dinga muku tartsatsi kamar mace tana tsaye dutsen waya ta tsinke. Yau me muke ciki? Ba wanda yake cikin kwanciyar hankali a yanzu. To a shiraɗin sa'ati ne sun zo, in mutum ya roƙi Allah ya kare shi zai kare, amma in mutum ya shiru ya bari sai Allah ya haɗu gore haɗa mutum da shi. Saboda haka sai mu kula yaranmu mu kiyaye su daga shiga cikin wannan guguwa ta waɗanda suka fito shedanu, suna ta kira, suna jan matasa, suna ɓadda su, suna ɗora su akan miyagun hanyoyi wanda za a dinga zagin magabata da su suka yi musulunci aiki suka kafa shi har muka zo muka samu. Kuma musulunci dama ya saba ganin irin wayannan abubuwan wanda gaban aka tafi komai sai an rushe shi, Qur'anin ma sai an rushe shi, sai an dawo an ce zina ma halak ce, shan giya ma halak ne, sata ma halak ce. Nan gaba duk wanda suka taho da wannan hanyar ku ce ni na faɗa muku, in ba datse su Allah yi ba, mu muka tashi tsaye muka yi amfani da tamu rayuwar muka datse su ba, to wannan ce za ta biyo baya. Ubangiji ko ba zai raga wa kowa ba, zai kame uwa da wabi da bala'i, sai ta kai mutum ya je makabarta ya kifa cikinsa akan kabari yana birgima, yana cewa ina ma ni ne a ciki. Annabi alaihi ce ba wai gudun duniya ba ce, musifa ce tewa duniya, ba gurin hutawa, mutum zai dinga burin ina ma a kabari yake. To kuma za mu jawo. Saboda haka mai ƙoƙarin kiyaye wayannan abubuwa, mu ja hankali matasa su rabu da irin wayannan mayagun abubuwa, a kama sallah, sannan kowa ya koma makaranta ya je ya yi karatu, amma karatun wanda yake ba mai dafi ba, ba karatu mai guba ba, karatu ingantacce sahihi wanda zai san Allah subhanahu wata'ala, ya san kansa, ya san ƴan uwansa, ya san yadda zai zauna da Ubangiji subhanahu wata'ala, Ya san da zai amfani kansa, ya san da zai amfani al'ummar da ya fito a cikinsu. Wannan shine abin da zan iya cewa a nan.